Sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Alhamis, 16 ga watan Afrilu na shekara ta 2026. Shirin da za mu soma da fada Prime Minister domin sanar da ku cewa Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a ranar ta yau ya gana da wata muhimmiyar tawaga ta jami'an gwamnatin ƙasar Libya. Ita dai wannan tawaga tana ƙarƙashin jagorancin ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar ta Libya. Lokacin da suka kare tattaunawa da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, yake tattaunawa da manema labarai, ya shaida cewa wannan ziyara tasu a nan Nijar ta biyo bayan ziyarar da ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar Nijar Bakary Yaou Sangaré ya kai a ƙasar ta Libya makon da ya gabata. Saboda haka wata dama ce gare su a wannan ziyarar ta nan birnin Yamai domin su ci gaba da tattaunawa da zurfafa duk wata dangantaka da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. Dalili kenan ya tabbatar da cewa sun taɓo zantutuka da dama da suka shafi hulɗa da ke akwai tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Libya. Daga nasu ɓangare, ministan noma da kiwo Colonel Muhammad Alhaji Usman ya jagoranci bikin karɓar gandarin Kakariya a hukumance, bikin da aka yi a ranar yau ɗin nan Alhamis. Garin na Kakariya dai na cikin ƙaramar hukumar Shatimari da ke cikin gundumar Difa a jihar ta Difa. Shi dai wannan yunkuri na daga cikin tsarin nan na shugaban kasa, shugaban jamhuriya, General d'Armée Abdurrahman Tchiani, wanda ya buƙaci a bunƙasa noma domin samar da wadatar abinci a cikin ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar. Ga ƙarin bayanin da wakilin mu Abdurrahman Bukari ya aiko mana daga can Difa.
Shi dai wannan gandarin mai girman eka 102 da aka gina a cikin tsarin na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General d'Armée Abdurrahman Tchiani, da ake kira Programme de Développement de la Grande Irrigation na samo da wadatar cimaka a cikin wannan ƙasa tamu, zai ba manoma wajen 345 damar gudanar da noman rani har sau biyu a cikin shekara, a musamman ma noman shinkafa, inda a nan ana sa ran samun a kowace shekara ta Allah wajen ton 900 na shinkafa. Bamban da haka kuma, waɗannan ayyukan waɗanda suka tashi a jimilce a wajen miliyar 1 da miliyon 653 za su taimaka sosai da sosai wajen kyautata zaman al'umma da rayuwa tare da haɓaka tattalin arzikin wannan yanki na Kakariya a Jikoyari, kamar kuma yadda ministan da ke kula da harkokin noma da kuma kiwo, Colonel Muhammad Alhaji Usman, ya bayyana a cikin nashi jawabi, tare da yin kira na musamman zuwa ga manoma na ganin da sun tashi tukuru domin cin moriyar wannan gandari. Daga nashi gefe, gwamnan jihar Diffa, General de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya yi godiya har ba misali zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General d'Armée Abdurrahman Tchiani akan wannan tsari na musamman wanda zai ba da damar samo da yalwar cimaka da kuma aikin yi zuwa ga sauran jama'a.
Da sunanku da sunan jama'ar jihar Diffa gaba ɗaya, muna miƙa sahihiyar godiyanmu ga shugaban ƙasa, ga gwamnati da kuma ministan kiwon dabbobi da noma. Wannan aménagement da aka yi zai yi mana amfani har ba kaɗan ba. Na farko, zai ba mu damar noma ko ta shinkafa ko ta alkama zamanin rani kamar zamanin damuna. In an samu an yi noma kamar sau biyu ma a shekara, tunda ana iya yi ma har sau uku, za mu samu aƙalla tan 900 na shinkafa ko alkama. Wannan abu ne mai ƙayatarwa, tunda mutane suna wahala neman cimaka, abin da za su ci da iyalansu. To yau gashi Allah ya sa abin ya zo a ƙofar gidansu, za su yi wannan noma su ci da iyalinsu. Bugo da ƙari, abin da muke alfahari da shi, wannan aiki da ya samu a wannan jiha tamu zai ba mu damar riƙe matasa da ba su da aiki sai zuwa ƙasashen waje ko kuma inda ba ma so. Maimakin wannan, za su zamna su yi aiki da ƙarfinsu, kuma za su kula da iyalinsu, za su kula da tsahinsu da suke nan wurin. Ai ka gani, wannan abin alheri ne ba ƙarami ba. Akwai mutane kamar 345 Da za su samu wurin noma a nan wurin. A cikinsu akwai mata, akwai matasa. Sai mu ce alhamdulillahi, sai godiya, maholkinmu ya tabbata, ya tabbata. Abin da ya saura sai mu ce ma mutanen Kakariya, gare ku. Wannan abu da aka yi, an yi shi ne dan ku, an yi shi ne dan jiha, an yi shi ne dan ƙasa. Abin da za ku noma a nan wurin za ku amfana da shi, iyalinku za su amfana da shi, wanda ma bai san Difa ba zai iya amfani da shi, tunda in an noma ana iya kai shi ko ina a cikin Nijar a yi amfani da shi. Don haka abin da muke so gare ku guda uku ne. Na farko, ku ɗauka tamkar wannan abin naku ne, ku kiyaye, ku kula da shi, kal a yi wasa, kal a bari ya lalace. Na biyu, abin da muke so gare ku, a zame hannun riga, a zame ƙafar wando, a shiga aiki, kal a ji kunya. Na uku, abin da muke so da ku, ku tuna har kullum wannan ƙoƙarin gwamnatin Nijar ne. Ita ce ta sa hannu cikin aljihu ta huddo kuɗi ta yi muku wannan aikin. To don haka kar ku yi wasa da wannan abin, ƙara gode ma gwamnati, ku ci gaba da roƙon Allah, Allah ba ta ƙarhin yi ma wasu 'yan uwanku ko kuma kuma da kanku a ƙara muku akan abin da aka yi muku.
A cikin jerin jawaban da aka gabatar albarkacin wannan biki dai, banban da magajin garin Shetimari, shugaban majalisar matasa ta ƙasa shi ma ya bayyana fa'idar waɗannan ayyuka tare da yin kira zuwa ga matasa domin kama aiki, wannan kuma domin kare mutuncinsu. A ganin kuma yadda aka tafiyar da waɗannan ayyukan cikin tsanaki, haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan da ake kira Sauvegarde de la Patrie ta yi amfani da wannan damar domin ba da takardar yabo zuwa ga babban daraktan kamfanin Onaha, Lieutenant Colonel Bilal Alhaji Gambobo, da kuma zuwa ga daraktan ma'aikatar Onaha na jihar Difa, Malam Yarima Mamadu.
Daga Difa mu dawo nan birnin Yamai domin sanar da ku cewa mataimakin sakatare janar na ma'aikatan ministan cikin gida Abdulkader Garba Musa ya jagoranci wani taro da ya haɗa mambobin kwamitin nan da ministan cikin gidan ya kafa don tattaunawa da al'ummomin da ke zaune ba bisa ka'ida ba a kewaye-kewayen filin jirgin sama Diori Hamani na nan birnin Yamai. Babban manufa nan ita ce gwamnatin na son ta tada waɗannan al'ummomin ne ganin cewa suna zaune ne ba bisa ka'ida ba. Saboda haka dangance da bukatocin da ke akwai na samar da cikakken tsaro a cikin wannan yanki, shi ya ga ya dace kwamitin ya zauna ya ga matakan da suka dace a ɗauka domin gudanar da wannan aiki a tsanake. Ga ƙarin bayanin da abokin aikinmu Abdurrahman Malam Sidi ya haɗa mana cikin wannan rahoto.
Tun dai a ranar 30 ga watan Maris inda ya gabata ne ministan cikin gida ya jagoranci girka wannan kwamiti da zai sa ido da yin nazari wajen ganin cewa an diba hanyar da za a magance matsalar da al'umma ke fuskanta, musamman domin kare lahiyar al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wanda yake a matsayin nauyi ne da ya rataya akan gwamnati da ba za ta sa ido ba domin daƙile al'umma na gudanar da aikin da bai kamata ba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka soma fuskantar wasu matsaloli a hilin jirgi, musamman ma daga ɓangaren 'yan ta'adda, wanda ya sa ministan cikin gida tare da masu ruwa da tsaki kan sha'anin da ya shahi wato al'umma, musamman ma ɓangaren gidajensu da ke kusa ga wannan hilin jirgi, a dibi hanyoyin da ya kamata a bi domin kariyar al'umma na yadda al'umma za su gurgusa daga wannan wajen domin samun wani ingantaccen wuri da za su gudanar rayuwarsu ba tare da tsoro ba kuma ba tare da kowace irin matsala ba. Wannan kwamiti a ranar yau innan dai a yayin wannan zama da ya haɗa dukkanin masu ruwa da tsaki kan sha'anin wannan kwamitin domin ganin cewa an rage raɗaɗin da al'umma za su fuskanta, musamman ma zuwa ga wanda wannan lamari ya shafa idan an sauya musu daga wannan wajen zuwa wancan wajen. Wannan ne ma ya sa gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Asuman Abdu Haruna, a jawabinsa gaban al'umma, gwamna ya bayyana cewa ba shakka gwamnati nauyi ne da ya rataya a kanta domin ta sa ido wajen ganin cewa dukkanin al'umma an kula da rayuwarsu, kuma ba shakka wannan sauyin wurin da ake so a yi musu daga harabar hilin jirgi zuwa wani sabon wuri da za su tsinci kansu ba abu ba ne da ke musu daɗi, ya zama tilas ne a gare su domin su kula da dukiyoyinsu.
Da rayuwarsu. Al'umma su san da cewa ana yin wannan ne domin su, kuma za a yi wannan ne ta hanyar fahimtar juna da kuma rage musu raɗaɗi domin ganin cewa an yi komi cikin yarda kowa ba tare da kace nake ba. Yana fata tare da yin kira zuwa ga dukkanin waɗanda wannan lamarin ya shafa su yi ƙoƙari su mai da al'amarin su ga Allah, su san da cewa gwamnati burin shi shine ya yi komi domin su. Tabbas duba da irin waɗannan matsaloli da aka fi so mu fuskanta, ba sai inda za su tsaya ba, amma cikin ikon Allah gwamnati tana nan tsaitsayin daka domin ganin cewa an sa ido domin kariyar wannan ƙasa ta mu ta Nijar daga makiya na gida da ma na waje. Yayin da yake jawabi gaban manema labarai, Musa Muhammad Sani, ɗaya daga cikin mambobin wannan kwamitin, ya bayyana cewa
Matsala ta kai inda ta kai, tun da yanzu ministan cikin gida shi ya ɗauki matakin kirwa wanga kwamiti wanda ya kamata ya diba ya gani ya ya kamata a samu mahita. Kuma kwamitin ya kumshi ministoci da dama wanda abin ya shafa, kuma da ma'aikatan su da kansu, don a diba a gani ya za a ciyo maganin wannan kurji da ya shiga cikin kawar ɗan Nijar. Me ya faru? Saboda hili ne wanda aka ba babban hilin jirgi na Yamai tun 1953, yau shekara fiye da 70 da aka ba da shi da sunan hilin jirgi. A kwana a tashi sai aka samu aka yi gidaje ciki, aka yi rarraba shi. Abin da ke faruwa yanzu ƙasashen duniya ya kawo ga Nijar, tunda kuna gani hari aka kawo mai babban hilin jirgin na Yamai. Wannan wuri muka ga matsala ce ga mutanen da ke nan zamne, a ce hari irin wanga yana faruwa gare su, kuma musamman suna girke inda bai kamata ba. Shi ne kamata aka zo aka wannan kwamiti a diba a samu mahita wanda ya kamata a samu mushi malaba, wanda ya kamata a wansa a wansa. Za a diba ne a gani yadda ya kamata mutane a shahe musu hawaye, wanda ya kamata a shahe musu hawaye. Fiska abin ya riga ya faru, ba a barin gwamnati ba ta iya sa ido tana kallon mutane su yadda suka ga dama. Ya kamata a zamana a diba a ga a samu mahita tare.
Ba shakka gwamnatin wannan ƙasa ta mu ta Nijar na nan tsaye tsayin daka ne dare da rana domin ganin cewa ta kare dukiyoyin al'umma gami da rayukansu. Yana da kyau ko al'umma su ba da haɗin kai, musamman ma ga waɗanda wannan lamari ya shafa, domin su mai da al'amarinsu ga Allah. Tabbas ba daɗi, amma cikin hakan yasa ya zamo tilas a gare mu da kowane lokaci idan aka yi kira a gare mu, mu yi ƙoƙarin mu kasance masu saurare tare da mai da lamarinmu ga Ubangiji domin ya kawo mana sauƙi cikin al'amarinmu. Wannan lamarin ya kasance alkhairi zuwa ga dukkanin wanda abin zai shafa.
Duk dai a nan birnin Yamai, mai ba shugaban ƙasa shawara Alhaji Muhammad Sule Danfeti ya tallafa domin shirya karatun Alkur'ani mai tsarki game da addu'o'i da ma alkunut a unguwar Haro Banda da ke nan birnin Yamai din. Wannan yunkuri na Muhammad Sule Danfeti na daga cikin tsarin da magabata da al'ummar Nijar baki ɗaya ke yi na ci gaba da roƙon Allah don ya ƙara kare ƙasar ta Nijar, ya ba da zama lafiya mai ɗorewa, haka zalika ya kare magabatanta. Alhaji Muhammad Sultan Feti ya yi amfani da wannan dama domin jaddada godiya ta musamman zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani, da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, haka zalika da ministan cikin gida General de Division Muhammad Tumba, da kuma dukkan magabata na jihar Yamai, kafin daga bisani ya yi tsokaci game da wannan aiki da malamai magada annabawa ke yi.
Tun daga lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba ma mai girma General Darme Abdurrahman Tchiani wannan mulkin ƙasa, iyayenmu, kakanninmu, malaman nan ba su zauna ba. Dare da rana masallaci ne, makarantu ne, gida ne ake a ko'ina ana nan ga addu'o'i bisa kan zaman lahiyar shugaban ƙasarmu mai girma General Darme Abdurrahman Tchiani, bisa kan zaman lahiya ta ƙasarmu ta Nijar, bisa kan lahiyar ƙasashenmu na AES da sauran ƙasashe masu goya ma ƙasar Nijar baya. Muna yi ma iyayenmu malaman nan tare da sarakuna tare da dukkanin barumai, muna gode musu. Allah ya saka muku da alheri. Muna fatan wannan ƙoƙari da kuke yi, ladan shi ku tsince shi ranar gobe alkiyama cikin aljannar Firdausi. Saboda shi Ƙur'ani shi ne Allah ya ce a yarda da shi. Allah Subhanahu wata'ala ya sabko shi, kuma mu da iyayenmu da kakanninmu mun yarda da Alƙur'ani mai tsarki. Shi ke tare da mu, shi ke kare mu a kowane lokaci. Mun yi imani Da Allah. Allah nan shine muke bauta ma, kuma shine ya ce a roƙe shi. Muna roƙon shi, iyayenmu na roƙon shi tare da dukkanin al'ummar ƙasa, tare da zuciya guda ɗaya, saboda ba don wani abu ba ne, saboda kariyar ƙasarmu da kariyar magabatanmu da kariyar kawunanmu da iyalanmu duka. Dukkanin wanda ya zo ya gani ya ga Nijar, ya san zaman mu zaman Allah ne muke, ba zama ba ne muka dawo da wani, mun dawoma da Allah. Tunda wa'annan shugabannin namu sun yarda da Allah shine Allah, shine suka mai da ƙarhin su bisa kan Alƙur'ani mai tsarki. Kenan mu shine muke bi ko ina cikin ƙasar mu ta Nijar. Dukkanin inda ke da kwai ƴan uwanmu, kakanninmu, wa'annan malamai da sarakuna da barumai da dukkanin wa'annan magajin nan gari, muke ƙara jinjina musu ƙoƙari da suke yi bisa kan wa'annan addu'o'i da ake yi ma ƙasar nan tamu ta Nijar da wa'annan ƙasashen mu na AES. Muna fatan Ubangiji Allah ya ba da ladan abubuwan. Wannan addu'o'i da ake, Allah gare ka ne muke roƙo. Allah kai ne mai kowa, kai ne mai komi. Allah gare ka ne muka dawwama, kai kake badawa Allah, kai kake hanawa. Allah dukkanin ƙarhi gare ka yake, mulki ka kake ba da shi Allah. Muna roƙonka yanda ka kare ƙasar mu ta Nijar daga dukkanin turjin da ake kawo mana Allah, kana maidawa, ka hana, ka riƙe ƙasar nan Allah da hannu biyu. Allah muna roƙonka, muna godiya, mun yarda da kai Allah, ka kare mu, ka kare mana ƙasa. Muna gode maka Allah a kullum, kuma ba mu gajiya da roƙonka Allah subhanahu wataala. Allah mun kai koken mu gare ka, muna roƙonka dukkanin wani fitinanne ko fitinanna ko aljani ko shaidani, dukkanin wanda zai nemi a haɗa kai da shi a cuta ma wannan ƙasa ta mu ta Nijar, ko a cuta ma shugabanninmu, ko a cuta ma malamanmu, ko a cuta ma al'ummarmu, muna roƙon Allah ka mana maganin waɗannan mutane ya Allah a dukkanin inda suke ya Allah. Dukkanin wani bawa da yake cikin ƙasa ko waje ya huta dan ya cuta ma ƙasa wannan tamu ta Nijar ko kuma ya cuta ma ƙasashen mu na AES, Allah muna roƙonka ba dan halin mu ba, Allah ka maida mishi anish ta sharri ya rabbil alamina. Allah wannan iyayenmu da suke dare rana ba su da aiki banda roƙonka akan ƙasar nan tamu. Allah muna roƙonka shi ma kai ne mai kowa kake da komai Allah, ka amsa musu dukkanin addu'a kuma ka ba su lada mafi alheri a gare su ya Allah. Ka ji kan kakanninmu da iyayenmu, dukkanin wanda suka rasu muna fatan Allah gafarta musu. Sojinanmu da suke fagen daga muna fatan Ubangiji Allah kare mana su. Sojinanmu waɗanda suka rasu wajen kare ƙasar nan muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ji kansu da rahama, kama iyalansu jagora duniya da lahira ya rabbil alamina.
Ƙungiyar ma'aikatan rediyo da talabijin SNAF ta yi zaman taronta na kongire a ranar yau ɗin nan a nan birnin Yamai. Taron ya ba mambobin ƙungiyar dama zaɓen Saidu Usaini a matsayin shugaban ƙungiyar ta SNAF. Abdurrahman Malam Shaibu na ɗauke da ƙarin bayani.
Zaman taron da an gudanar da shi ne bisa kan taken rawar da kafafen sadarwa ke takawa wajen kama ma shirin na Mobilisation Générale pour la Défense de la Patrie. Shirin da ke da buƙatar ganin cewa kowane ɗan ƙasa ya kasance jami'in tsaro domin kare martaba ta wannan ƙasa tamu ta Nijar. Taron da ya samu halartar dukkanin masu ruwa da tsaki kan wannan ƙungiyar da ke rajin kare haƙƙin ma'aikata na kafafen sadarwa da ke aiki ɓangaren audio da kuma bidiyo. Shugabannin wannan ƙungiyar ta ƙwadago da ma mahalarta wannan taron sun tattauna muhimman batutuwan da suka shahi ayyukan ita wannan ƙungiya da ma ci gaban da take kawowa a fannin kama ma gwamnatin wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman ma ɓangaren al'umma. Saini Saidu Zakariya shine mai barin gado na jagorantar ita wannan ƙungiyar. A jawabinsa ya yi tuni tare da bayyana wa al'umma muhimman ayyukan da ita wannan ƙungiyar ta gudanar kan samar da ingantaccen haɗin kai zuwa ga dukkanin manema labarai, musamman waɗanda ke aiki a cikin ita wannan ƙungiyar ƙwadago. Ko dai shi ma daga nashi waje, sabon shugaban da aka zaɓa da zai jagorantar ita wannan ƙungiyar ƙwadago, wato Saidu Usaini Hamidu, a jawabinsa gaban al'umma, Saidu Usaini Hamidu ya yi kira zuwa ga dukkanin mambobi na ita wannan ƙungiyar da ma waɗanda ba sa ciki da su ƙoƙarin ganin cewa sun ba da haɗin kai ta hanyar wayar da kan al'umma domin haɗa ƙarhi da ƙarhi wajen ganin cewa sun cimma burin magabatar wannan ƙasa tamu ta Nijar na yadda za a ƙalubalanci dukkanin abubuwan da suka shahi matsalolin da manema labarai ke fuskanta da ma ma'aikata da ke aiki a cikin kafafen sadarwa, wanda shi ma ya bayyana cewa ta hakan ne za su gudanar da aiki tukuru domin samar da sakamako mai kyau kan ci gaba ita wannan ƙungiyar tasu. A jawabin ta gaba al'umma na yayin buɗe wannan zaman taron, daraktar da ke kula da harkar sadarwa a ofishin ministan sadarwa, Madam Shaulani Safiyatu Ahmadu Jingarai, ta soma ne da yin tuni akan ƙoƙarin da magabata na wannan ƙasa tamu ta Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Madam Shaulani Safiyatu Ta bayyana cewa ba shakka shugaban kasa tare da gwamnati, musamman ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, suna ƙoƙarin ganin cewa sun mutunta tare da maido martaba da ke da kwai zuwa ga 'yan jarida. Ta bayyana cewa kuma taken ya zo ne a daidai lokacin da magabata na wannan kasa ta ta Niger ke da burin ganin cewa kowane ɗan ƙasa ya kasance jami'in tsaro. Ba shakka taken kuma zai taka rawar gani. Tabbas ma'aikatan sadarwa na daga cikin shiri na farko na kalubalantar dukkanin waɗanda ke ba da labarai irin na kar da kanzan kureje zuwa ga wannan ƙasa ta ta Nijar. Ba shakka kuma manema labarai na daga cikin ashiri na farko na yaƙi, musamman ma yaƙin da ƙasar Nijar take yi zuwa ga dukkanin makiyanta na nesa da na kusa. Ba shakka kuma manema labarai da ma ma'aikatan da ke aiki a cikin kafafen sadarwa za su yi komi domin cimma burin magabata na wannan ƙasa ta ta Nijar akan aniyar sirsi da suka ɗauka na keto wannan ƙasa daga miyagu na gida da ma na waje. Tana fata wannan zaman taron za a buɗa shi lahiya kuma a kammala shi lahiya tare da haɗin kan dukkanin waɗanda za su jagorantar ita wannan ƙungiyar ba tare da kowace irin matsala ba. Kuma dai a ƙarshe ƙungiyar ta gudanar da wannan zaman taron nata cikin fahimtar juna ba tare da kowace irin matsala ba, kuma sun yi kira zuwa ga dukkanin manema labarai da ma ma'aikatan da ke aiki a cikin kafafen sadarwa da su ƙoƙarin ganin cewa sun yi aikin su kamar yadda ka'ido da aikin jarida ya bayyana.
To a jihar Damagaram, ɗalibai na makarantun koleji da lise na birnin na Damagaram sun shirya jerin gwano game da taron gangami a ranar jiya da safe. A cikin wannan rahoto da wakiliyar Marazi na Ali Mumuni ta aiko mana, za ku ji cewa waɗannan ɗaliban sun yi amfani da wannan dama domin shirya addu'o'i Allah ya kare ƙasarmu ya kuma kare al'ummominta da magabatanta.
Taron wanda aka yi shi a wannan makaranta ta LAKD ya samu kasancewar dandazon ɗalibai da kuma jagororinmu na bariki da na gargajiya. Bayan an gudanar da taken ƙasa da kuma na ƙasashen AES, sai aka yi addu'a buɗe taron. Daga nan kuma sai aka saurari jawabin barka da zuwa daga bakin wakiltaccen hukumar da'irar Damagaram, wato Isufu Mamman, inda ya nuna jin daɗin shi da kuma fatan Allah ya sa taron a yi shi lafiya a ida shi lafiya, kuma ɗaliban za su yi amfani da wannan saƙo wanda suka ji a wannan waje. Daga nan kuma sai aka saurari jawabin magatakardar ɗaliban na jihar Damagaram, inda yake cewa su dai ɗaliban jihar Damagaram suna daɗa nuna jaddada goyon bayansu ga magabatan ƙasarmu, kuma suna yin tir da Allah wadai akan wannan furuci na 'yan majalisar Turai wanda suka yi a ranar 12 ga watan Maris. Daga nashi waje, gwamnan jihar Damagaram, Kolonel Masallaci Muhammad Sani, ya jinjina ma ɗaliban da kuma malamansu, inda ya ja hankalin ɗaliban akan yin takatsantsan a cikin sha'anin yanar gizo-gizo, inda kuma ya yi kira ga malaman nasu akan su zamanto masu haƙuri da jajircewa da nuna ƙwarewa, saboda ƙasarmu ta Nijar tana buƙatar ɗalibai masu ƙwazo da kuma nuna son ƙasa wanda za ta yin alfahari da su. Sai kuma ya yi kira ga iyayen ƙasa, wato sarakunan gargajiya da kuma malamai, akan daɗa yi ma ƙasa addu'a saboda neman kwanciya hankali da kuma arziki mai ɗorewa. Mu sanar da ku daga ƙarshe cewa an kawo ƙarshen taron da yi ma ƙasa da kuma ƙasashen AES addu'a.
To marala, duka-duka gwargwadon abin da za mu iya gabatar muku da shi kenan a cikin shirin namu na daren yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da shirin, nake yi muku fatan alheri, muku na lafiya daga nan sashen Hausa na Télé Sahel.